A yau 27 ga watan Mayu, Najeriya ta shiga cikin sauran ƙasashen duniya wajen murnar ranar yara, wanda aka ware domin girmama yara, kare haƙƙoƙinsu da kuma tunatar da al'umma muhimmancin kula da rayuwar yara cikin farin ciki da lafiya. Ranar tana zuwa ne lokaci mai matuƙar muhimmanci inda aka ƙara jaddada buƙatar baiwa yara ilimi mai inganci, kariya daga cututtuka da cin zarafi, da kuma samar da damammaki da za su taimaka musu su cika burinsu a rayuwa. A wasu manyan birane da ƙananan ƙauyuka, an gudanar da wasannin yara, waƙoƙi da kuma rarraba kyaututtuka domin sa wa yaran farin ciki da jin daɗi. Ko a nan birnin Kano haka ma abin yake, inda muka yi tattaki zuwa gidan ajiye namun daji domin ganin yadda yaran suka gudanar da shagalin bikin ranar. Ga kuma yadda tattaunawar mu ta kasance da wasu daga cikin yaran har ma da iyayensu da malamansu.
Mun zo buɗe mu nuna wa ɗalibanmu ainihin dabbobi, namun daji, su zo su kalla don su ƙara ilimi haka. Wannan ƙwarai kuwa zai yi tasiri a ɓangaren ilimin yara ta hanya kamar haka: sukan ɗan ji mukan gaya musu sunayen dabbobi na namun daji, to sun yi nisa da su, amma yanzu idan muka zo suka gansu a ƙuru-ƙuru, hakan zai ƙara musu ilimi sosai. Sun ga abin da ana gaya musu ne a kamar sun ga reality kenan ka gani.
Mun zo nan ne don mu zo gidan zoo saboda kallon dabbobi da ake da su a nan, saboda ƙaruwar yara. Akwai wurare da yawa da wasu makarantu ke zuwa ta yanda kace, to amma ka gan nan waje ne kamar koyarwa ne, kamar makaranta ce nan, saboda in aka zo nan yara za su ga abubuwan da ba su taɓa gani ba kuma su koya karatu a kai.
Today is a everybody na today is a Children Day. So mun kawo yaranmu ne su enjoying na fitowa. So kaga normally yara in ba irin wannan time din ba za su samu lokacin fitowa su ga duniya. Saboda ka tashi daga makaranta ka tafi islamiyya. To yau mun kawo su ne su zo su ga dabbobi kuma su ɗan yi enjoying na rayuwarsu a matsayinsu na yara. Tunda an kira ta da su wannan rana a matsayin ranar yara. To mun kawo su ne su ɗan amfani wannan ranar tasu ta yau.
Eh, musabbabin zuwan mu nan akwai dalilai. Na farko, akwai dabbobi kamar nan da aka sani gidan namun daji ne. Akwai dabbobin da yara akan faɗa musu su a baki ko kuma a rubuta musu sunansu, amma a nan za su zo su gan su physically ba tare da an wannan ɗinsu ba. Shine dalilin musabbabin zuwan mu nan.
Alhamdulillah, gaskiya mun yi farin ciki, mun kuma gode wa Allah da ya kuma nuna mana wannan rana da sai mai tsawon rai yake ganin ta. Kuma gashi an kawo yara suna farin ciki, suna masu jin daɗi, ga su nan. Allah ya raya, ya yi wa rayuwarsu albarka baki ɗaya.
To, alhamdulillah, da na kawo su ma na ga yanda yanayin farin cikin su ya ƙaru, kuma sun ƙara samun experience akan abubuwa da dama.
Na ji daɗi sosai da yin haka. Mun zo mun ga abubuwan namun daji, mun ga su zaki, mun ga su monkey, mun ga dai abubuwa da yawa, kuma na ji daɗi sosai.
Farko za mu so mu ji sunan da sunan.
Sunana Zainab Muhammad.
Shekara ki nawa?
8.
Ai kin girme ni. To yau ga ki kin zo, yau ranar mece ce?
Yaran mu ce.
Ranar ku, yanan ku ce? Ranar ku ko yanan ku?
Yanan mu.
Yanan ku. To wani irin farin ciki zaki bayyana? Shin ya kike cikin ji daɗi zuwan ki nan?
Yara na kawo saboda in taya su farin ciki da wannan ranar da Allah ya kawo mu.
To gashi kin kawo, shin sun samu farin cikin da kike?
A sun samu wallahi, ina kwance ma ban da lafiya dan in faranta wa yarana na taso.
Kamar me yasa kika taso wannan gida?
Wallahi
Bayan akwai ragowar guraren shaƙatawa.
Gaskiya saboda ai ka san shi gidan zoo guri ne na tarihi. Tun iyaye da kakanni, ko mu in muka tashi lokacin za a iya cewa mu taho gidan zoo. Shi yasa ba inda zaka dace da zaka kai yaron ka wanda ya wuce dai gidan zoo ɗin. Gaskiya saboda za su ga namomin daji da wani abin da yaro ma bai sani ba, in ya gani zai yi farin ciki ya yi murna.
To ya sunanka?
Sunana Haruna Aliyu.
To Malam Haruna, yau wannan rana ce kamar za ku ci ko tamu?
Za mu ci.
Kai yaro ne?
Eh.
Shekara kana?
Shekara ta 8.
To ya wani jin daɗi za ka iya, wani jin daɗi ka ji zuwanka wannan waje?
Gaskiya na ji daɗi.
Wani irin jin daɗi za ka bayyana jin daɗi?
Na ji daɗi sosai.
To me da me ka gani a wannan waje?
Na ga elephant, na ga giwa, na ga monkey.
A madadin kafatanin ma'aikatan wannan kafa ta Dala FM Kano, muna mika saƙon fatan alheri ga dukkanin ilahirin yaran da suke cikin wannan ƙasa da duniya baki ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun ƙarin rahotanni na musamman. Adam Salis Ahmad, Dala FM Kano.
Babbar kafar sadarwa. Zayyani na gaida ki, Dala tushen birni, ni ma na gaida ki.